Gurgu babu laifi da bai fito ba, haka wanda ke bashi lafiya babu laifi da bai fito ba. Mutum yana son ya fito jihadi, wani yana ciwo, an fita jihadin nan yana kuka bai samu fita ba saboda ciwo na shi ko saboda wani uzuri da Allah ya masa ya aje shi. To wannan mutumin yana da ladan wanda ya fita yake sara ana saransa yake jihadi. Walahu nadha'ir fil hadith, akwai kuma wato irin wannan da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da muka taɓa yin sa na mutum guda huɗu ne. Wannan Allah ya bashi arziki kuma yana amfani da arzikin nan a hanyar da Allah ya ce amfani shi, yana ciyarwa, yana shayarwa, yana taimakawa marayu, yana taimakawa miskinai. Wannan Allah bai bashi ba, amma yana burin ina ma Allah ya bashi irin wannan arzikin dan shi ma da yana da shi irin aikin nan zai. Manzon Allah ya ce yana da ladan wanda yake, saboda da yana da kuɗin da zai yi. Wannan kuma Allah ya bashi dukiyar, amma ya riƙe ta, ya yi rowa da ita, ko kuma yana amfani da ita a cikin abin da yake saban Allah, yana shaye-shaye, yana wasanni, yana caca, abubuwan da Allah ya hana da shi a dukiyar. Shi kuma na kuɗin ba shi da kuɗi, amma kallon wannan yake yana burge shi, yana ganin da yana ina ma yana da kuɗi ya wannan aiki. A nan aka ce shi ma wanda yake wannan burgewar, shi ma za a ba shi zunubin wanda yake aikata, saboda abin da ya hana shi rashi. Wannan shine kaɗai inda ake ba wa mutum laifi akan yana niyyar ya abu bai ba, sai kuma a Makka inda aka ce wa man yurid bi ilhadin bi zulmin ko min azabin alim, wanda ya je Makka yayi niyyar ya aikata zunubi bai aikata ba, yana da zunubi. To saboda niyya a cikin Makka, wanda ya shiga garin Makka ya yi niyyar ya aikata zunubi bai aikata ba, yana da zunubi. A je wannan nassin Qur'ani. To wayannan hadisan dai suna da yawa, wato mutum ya bai aikata abu ba, amma uzuri ne ya hana shi aikatawa, da yana da hali da zai aikata, musamman na hasana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai shi mazala ya ajiye shi manzalin wanda ya aikata saboda uzurin da ya hana shi. To fatanzilul ajizi anil ma'asiyati at-tariki laha qahran ma'a niyyatihi tarka ikhtiyaran law amkanahu manzilata tariki al-muhtari aula. Fatanzilul ajizi anil ma'asiyati, wato a saukar da tunda har Allah ya ajiye wannan wanda bai aikata aikin nan ba na alkhairi, ya yi niyyar ya aikata bai aikata ba saboda wani uzuri, amma aka ba shi lada. To gaskiya to a ajiye wanda yake ajizi daga zunubi, ba zai iya aikata zunubi ba, a tarki laha ƙara wata dole ce ta hana shi ya ta sa shi ya bar wannan zunubin, ba zai iya ba. Ma'aniyatihi tarka ikhtiyaran lahu, ma'aniyatihi tarka ikhtiyaran law amkanatu, tare da niyyarsa na ya bar wannan zunubin akan san ransa ko da zai iya. Wato a zuciyarsa ya ƙudiri niyyar cewa ko da Allah zai dawo masa da ikon da zai aikata zunubin nan, shi ba zai aikata ba. Manzilatar tariki muhtari aula. To gaskiya a sauke shi manzilar wanda yana da option, yana da zaɓi ya bari, wannan shi ya fi cancanta. Wato ga precedent ne gashi manzo Allah sallallahu ya nuna mana, saboda haka ai amfani da wannan, shi ma ai masa wannan adalci cewa yayi nadama akan abin da yi, kuma da a ce zai iya yi ba zai yi ba, saboda haka sai a ɗauke shi akan cewa shaidan tuba sun tabbata a gare shi. Yuwaddihu, abin da yake ƙara bawa wannan, yake ƙara warware mana, yake ƙara clarifying, yake ce bai san clarification ba, yake ƙara bayyana shi. Anna mafsadata dhanbi allati yutarattabu alaiha alwa'idu tansha'a min al-azmi alaihi taratan wa min fi'lihi taratan, cewa ita fa barnar da cikin zunubi wacce saboda ita ake yin azaba tana Bugowa wani sa'in tushenta shine niyyar aikatawa, kamar yadda muka ce mutum ya yi niyyar zai zunubi a Makka, ko mutum ya yi niyyar cewa da yana da hali da zai aikata wannan zunubin. Wani lokacin kuma saboda aikatawa ne mutum ya aikata. Wa mashal mafsadati ma'dumun fi haqqi hadha al-ajiz fi'lan wa azman wal uqubati tabi'atu lil mafsada. To abinda kuwa zai fitar da wanda yake shine yake tushen barnar babu shi a wajen wannan, saboda zuciyarsa ta riga ta yi nadama, ta yi niyyar cewa da ta da iko ba za ta yi, shi kuma jikin nasa ba zai iya aikatawa ba. Sai haka akan me za masa hukuma? Za masa hukuma ne akan yayi niyyar yi. Zuciyarsa yanzu misali inda yana kwance a wurin nan, amma yana tunanin daɗin da ya ji sanda yake saban Allah, yana nadama ina ma yana da sauran ƙarfi da zai aikata wannan, ina ma yana da sauran kuɗi da zai je koma ya caca, ina ma harshen sa na nan inda zai ci gaba da wa'annan kasafin nasa. To wannan zuciyarsa ta sa hukuma tana nan, babu zancen tuba. Amma idan zuciyar babu niyyar aikatawa, sannan kuma jikin babu ikon aikatawa, babu zancen hukuma. Wa aidan, haka kuma, fa inna hadha ta'azzara minhu al-fi'lu, wannan aiki ya gagare shi, ba zai iya ba. Lam yata'azzar minhu tamanni wal widad, amma ai kwaɗayin abu da jin da burin abun bai gagare shi ba. Duk da babu harshe ko babu ƙarfin da zai aikata zina ko babu kuɗin da zai saba wa Allah, zuciyarsa ai za ta iya so, za ta iya sha'awa, ko ba haka ba? In an ce ba zai iya aikatawa ba, an ba zai iya aikatawa ba, amma ai zuciyarsa tana nan tana bugawa da jini da rai da tunaninsa, zai iya jin cewa yana so ba tare da nadamar ba. Fa idza kana yatamanna wa yawaddu law waqa adh-dhanba, da ito idan ya kasance yana buri, yana inama yana da halin da zai aikata wannan zunubin. Wa man yajibu annahu law kana saliman la bashara, wanda ya kasance da yana nan niyyarsa da yana nan lafiya lau da zai aikata wannan zunubi. Fatawbatuhu bil iqla'i an hadha al-widadi wa tamanni wal hazni ala futi. To tubansa zai zama tuba ne da ciruwa daga wannan jin daɗin da wannan burin da yake yi da wannan baƙin cikin da yake akan cewa zunubin ya ɓata, ya kubce masa. Wato idan bayan ya shiga wannan hali zuciyarsa ta zo tana marmarin wannan abu, to tuba, abin da yake tuba a kansa shine ya tuba da ya ciru daga wannan, ya daina wannan marmarin, ya ciru daga wannan tunanin da yake da wannan jin daɗin da yake yi, ya zama ya koma kan nadama da baƙin ciki da kuka da tsoro, shine tubansa. Tunda aiki kan babu, amma zuciya ita ce take saura take sabo. Saka idan a can da zancen ciruwa babu, zancen niyyar yi babu, tunda ba zai iya aikatawa ba, amma zuciya, idan zuciya tana nan tana sha'awa, to ya zama yana kan wannan zunubin, ya israri ke. Idan ko zuciya, idan an yi definition na israri, walam yusiru ala ma fa'alu, aka ce israru shine zuciya ta kudura cewa da tana da hali, in ta samu hali za ta aikata, shine israr. Shine yake hana dama a gafarta wa zunubi. To idan zuciya aka raba ta da wannan israr, zuciya ta zama cewa ta yi nadama, ta yi baƙin ciki, ta ƙudiri niyya, ta ce dama a ce ina da halin aikatawa ba zan aikata ba, to wannan shine tubarsa. Fa innal israra mutasawwarun fi haqqihi qat'an, saboda gaskiya wanda dai yake nan da ransa da lafiyarsa, to za a iya samun israr a wajensa, zuciyarsa za ta iya ci gaba da kwaɗayin ta aikata zunubi. Fa yatasawwaru fi haqqihi didduhu wa huwa tauba, saboda haka za su iya samun kishiyarsa, shine tuba.
Bal hiya aula bil imkani wa tasawwuri min al israri. Bal ai wanda ma yake cikin wannan halin an fi zaton cewa zai yi tuba akan zai ci gaba. Saboda ko ba kuma akwai azabar Allah, akwai azabar Allah. Wani sai fa mutum tsufa yake kawai, in ya tsaya ya duba ba zai iya abin nan ba, ya ce ba, ya ce lallai Allah na ne. Ko baka ji tsoron Allah ba, zai ji tsoron azabarsa. Misali, an ja masa aikin prostate, ya zo ya ce zai ce, to kuma sai ya zo ya yi nadama. Wato mutumin da yake wannan halin an fi zaton cewa zai tuba da ai zaton cewa zai kwaɗayin ya ci gaba, saboda ya ga azabar Allah, ya ga wani abu da hukuncin Allah, ko an yanke masa hannu, ko an yanke masa harshe, ko ya rasa wata gabarsa. A wannan halin an fi zaton cewa zai yi nadama ya tuba da a ce yana kwaɗayin ya kuma ya ƙara. Wa farqu baina hadha wa baina al-mu'ayyin wa man warada al-qiyama, bambanci tsakanin wannan da wanda ya ga mala'ikan mutuwa ko aka tashi ran tashar kiyama, anna taklifa qad inqata bil mu'ayana wa wird al-qiyama. To daga ran da aka ce mutum ya ga mala'ikan mutuwa, babu sauran taklifi, ba sauran umarni ko hani. Haka ran tashi alkiyama, daga sanda aka je babu zancen taklifi. Wacce inna ma takunu fi zamani taklif, tuba kuwa ana yin sa a lokacin taklif, a lokacin da akwai umarni akan ka, akwai hani. Yanzu mutumin da aka yanke masa harshe, ba ɗauki masa sallah ba, ba ɗauki masa azumi ba, ko ba ɗauki masa zakka ba, ba ɗauki masa hajji ba. Ko mutumin da aka yanke masa hannu, ba ɗauki masa wani abu na umarnin Allah ko hani. Ko mutumin da rashin lafiya ta hana shi aikata wani zunubi, ba hana shi, ba ɗauki masa dukkanin umarnin Allah da hannun Allah ba. To a wannan lokacin da kake da wannan nauyin a kanka, to tuba yana inganta. A lokacin da aka ce wannan nauyin ya ɗauke, mala'ikan mutuwa ya zo, to babu zancen tuba. Shi zaka ce ba za ka ce wanda zai ce in ya ga mutuwa, "Inni tubtul ana, yanzu na tuba," aka ce a'a, wannan tuba babu, wannan tuba babu, babu tuba a kansa, ba za ka bi tuban ba. Ya ce wa tabdilu dhalika bin najmi wal hazni ala fi'li. Saboda haka mun tsallake ko? Wa hadha al ajizu lam yanqati anhu taklif. Wannan ko da yake ajizi ba zai iya zunubi ba, taklifi bai yanke da kansa ba. Fal awamir wan nawahi lazimatun lahu, da umarni da hani duka sun lizumce shi. Wal kaffu mutasawwarun minhu an tamanni wal widadi wal asafi ala fauti. Kuma za a iya suranta cewa zai kame daga wannan israrin, zai kame daga wannan kwaɗayin da yake yi, zai kame daga jin daɗi ko tuna wani daɗi a cikin zunubin da yake yi ko ya so ya yi, kuma zai iya baƙin ciki akan, ko zai iya barin baƙin ciki akan wannan zunubin ya wuce shi, duk zai iya barin wannan. Wa tabdilu dhalika bin nadami wal hazani ala fi'li, ya musanya wannan da nadama da baƙin ciki akan aikatawa. Wallahu a'lam. To an gane maganar nan. Magana ita ce, mun zo ƙarshen fasali. Mutum ne ya samu kansa a cikin halin da ba zai iya aikata zunubi saboda wani shinge da shiga tsakaninsa sababin zunuban. An ɗaure shi ne ɗaurin rai da rai, ba zai iya fitowa ya aikata ba. An yanke harshensa ne idan zunubi ne na harshe, an yanke hannunsa idan zunubi ne na hannu, a farjinsa ne samu matsala a cikin idan zunubi ne na farji, duk wannan ba zai iya aikata ba. Kuɗi ne suka yanke masa, zunubi ne ke buƙatar kuɗi. To sai ya ce ya tuba a wannan hali. Sai ake cewa yanzu tubansa ya yi. Kamar mutumin da yake cin zunubi sai ya kai shekara 80 ba zai iya ba, sai ce ya tuba. To tuban nan nasa, idan a wannan lokacin in ya tuba, ana karɓar tubansa ko ba za a karɓa? Wanda suka ce ba za a karɓa ba Suka ce ba za a karɓa ba saboda ai ana tuba ne daga abin da za a iya aikatawa, kuma ana tuba akan zaɓi ba akan tilas ba. Amma wannan tilas ce ta sa wa mutum ya bari, ko kuma za a iya cewa tilas ce ta sa shi ya bari saboda ko da yana son ya ba zai iya aikatawa. Su ko waɗancan suka ce ai tuban nan a sharaɗa su guda uku. Akwai sharaɗi wanda yake na zuciya, sharaɗi guda biyu na zuciya: nadama, ko nadama akan abin da mutum ya aikata zuciya ce. Niyyar ba za a koma ga wannan zunubin ba zuciya ce. Ciruwa daga zunubi shine aiki, ko ka daina shine aiki. Ka daina zina, ka daina shan giya, ka daina caca, ka daina ƙarya, ka daina shine aiki. Amma wannan a zuciya yake. Zuciyar nan kuma tana buga. Sai zama zuciyarsa ta yi nadama akan abin da ya yi, kuma har yana ɗaukar wa kansa cewa da ma a ce zai iya aikatawa yau, da a ce za a dawo masa da halin da zai aikata zunubin nan, ba zai aikata ba. Sai malamai suka ce, yaya za a ce ba zai samu tuba ba? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga misali, mutane ne suka fita jihadi, wasu ba su fita ba, amma suna son su fita, zuciyarsu na so su je, uzuri ya hana su. Ya ce ga waɗansu mutane nan suna Madina, amma duk inda kuka taka suna takawa tare da ku, duk shingen da kuka ƙetare suna tare da ku. Suka ce kuma suna Madina? Ya ce suna nan a Madina, amma uzuri ne ya hana su fitowa. An gani? Kuma ga mutumin da yake yin ibada, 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 ibada ko da yaushe, sai rashin lafiya ta same shi. Rashin lafiya ta hana shi ko tsufa ya hana shi, sai a ci gaba da bashi ladan abin da yake son da yake da ƙarfinsa da san da yake da lafiyarsa. Saboda da yana da ƙarfin nan ko da yana da lafiyar nan da zai. Shi yasa ake son a yawan aikin alkhairi. Tun kana ƙuruciyarka ka dinga yawan karatun Qur'ani, ka dinga yawan sallar dare, ka dinga yawan ibada. Saboda lokacin da ka zo ba za ka iya ba, sai a rubuta maka ladan abubuwan da kai sun da kake da lafiya. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan, to ai shi ma wannan abin da ya kamata a yi masa kenan. Da a ce yana da lafiya da ba zai aikata ba. Saboda haka sai a masa hukuncin mutumin da ya cika wa'annan sharuɗan, ko da uzuri ya hana shi ya cika su, tunda akwai wannan nadama kuma Allah na ganin zuciyarsa. An gane wannan? To sai faslun, akwai magana, akwai fasalin da biyo wannan yana magana akan fita daga haramun da aikata haramun, wanda na ga kamar ba shi da cikakken relevance, wato matsala ce theoretical. To faslun, fasali, wa min ahkamiha, a cikin hukunce-hukuncen tuba, annaha idza kanat mutadamminatan li haqqin adamiyyin an yakhruja ilayhi minhu. A cikin sharuɗan tuba, cikin hukunce-hukuncen tuba, cewa idan ta kasance ta ƙunshi haƙƙin ɗan adam, mutum ya fita daga cikin wannan haƙƙin, imma bi ada'ihi wa imma bi istihlalihi. Wato ko dai ya je ya mayar masa da wannan haƙƙin, wa imma bi istihlalihi minhu ba'da ilamihi bihi, ko kuma ya nemi ya halatta masa bayan ya sanar da shi. Misali, kamar yadda zai zo, kuɗi ne mutum ya baka amana sai ka ci ba da izininsa ba, ya baka sai ka ci kuɗin bai sani ba. To wannan kuɗin da ka ci yana na akanka. Sai ana buƙatar ko dai ka zo masa ka ce ga kuɗinka 20,000, gaskiya da ka bani na ci, ko kuma an taɓa bani kuɗin da na baka na cinye, Ko kuma ka bani amanar kuɗi na taɓa su, ga shi, ka bashi kuɗinsa. Ko kuma ka sanar da shi, ka ce akwai kuɗinka 20,000 wanda na cinye ba da izininka ba. Ya ce maka ba komai, ya yafe. An gane? Amma in ba haka ba, ka je ka tuba kawai, da akwai haƙƙinsa a kanka, wannan haƙƙin nan yana nan. In kana haqqan maliyan aw jinayatan ala badanihi aw badani mawruthi aw badani mawruthi, wato mutum ka nemi izininsa ko ka nemi ya halatta maka idan haƙƙi ne na dukiya ko jinaya, wato crime ne akan jikinsa ko jikin wani wanda yake shi yana gadansa, kamar ka kashe mutum. An kashe mutum, ko ka tuba daga kisan kai, ai asibansa suna da haƙƙi na ka zo ka gaya musu kai ka kashe, imma su nemi kisasi ko su nemi diya ko su yafe. In ba haka ba, akwai wannan haƙƙin, haƙƙin bai fita daga kanka ba. Na kama thabbata annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an duba cewa ya ce: man kana li akhihi indahu mazlimatun min malin aw irdin falyatahallalahu al-yawm. Duk wanda ya san akwai wani abin zalunci da yawa ɗan uwansa na dukiya ko mutunci, ka taɓa dukiyarsa ko ka taɓa mutuncinsa, to ka nemi ya halatta maka yanzu, qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun illa alhasanatu wasayyi'at, kafin a zo ranar da babu zancen dinari ko dirhami sai dai lada da zunubi. Saboda shari'a za a yi, duk wanda ka ɗauki alhakinsa, ka je kai masa ƙazafi, ko ka je ka zubar masa da mutuncinsa, ko ka je kai gulmarsa, ko ka sa masa wani suna mara daɗi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka ci amanarsa, ko ka munafunce shi, a ranar lahira sai Allah ya shari'a da shi. Kuma me ake yi? Ladan ka za a dinga ɗiba ana ƙara masa, shi kuma ɗauki zunubinsa a baka. Haka ake wannan ciniki. A ranar da kake buƙatar lada, kana buƙatar lada. A cikin akwai hadisi da manzo yake cewa mutum ne zai zo ran tashar kiyama ya tara lada, amma ya gulma wannan, ya munafunci wannan, ya yi wa wannan izgili. Haka za a dinga zuwa yana kallo, gashi ya tara, ya ce wannan shine muflis, shine bankrupt person. Ya zo da tilin aiki na alhairi, amma haka za a dinga ɗauka a cira, a ce wannan da kai wa ƙarya a bashi, wannan da kai wa ƙazafi a bashi, wannan da kai gulmarsa a bashi, wannan da kai wa izgili a bashi. A dinga ɗauko zunubansu ana ɗora maka. Ka zo da aikin da shigar da kai aljanna, ka ƙare a wutar jahannama. Muna wasa da abin nan, kuma zan yi magana a ƙarshen karatu yau insha Allah akan wannan. Ana wasa musamman a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya. Social media ɗin nan, zan magana a kansu. Za ta jefa mutane da yawa a wutar jahannama. Mutum ya ƙirƙiri labari na ƙarya da zai taɓa mutuncin mutum, ya je saka a social media. Na farko, duk wanda ya forwarding da wanda ya liking da wanda ya karanta da wanda ya karanta, kai kake kana da wannan zunubin dan kai ka fara. Saboda manzon Allah cewa man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha. Ƙaryan nan kai ne ka fara ƙaryar, kai ka fara. Idan kana mutum miliyan 1 ne suka gani suka yada, kana da alhakin miliyan 1n nan.
Kuma kowa sai an bashi.
Duk inda ya ji, duk inda maganan nan ta je ta ɓata wa mutum suna aka ji, zunubin yana kanka kai da ka fara ƙirƙiro wannan abu. Kuma yanzu an samu halin ma da mutum zai ta ninninka masa. Da zuwa za ka gaji ɓata mutum suna a wajen mutum 10 ka a nan ya tsaya. Yanzu ka zo wai kai kana da'awar ko don siyasar ka ko don wani abu, Yi amfani da social media ka je ka yada, ka je ka kai magana ta ƙarya da ƙazafi kunnen mutum miliyan 1. To haka kowane mutum ɗaya ya ji wannan ƙazafin, akwai zunubi. Kuma yanzu abin takaici shine manyan mutane, shugabanni da aka bawa amanar dukiyar mutane da rayuwarsu da mutuncinsu, su suke shiryawa ma a mutane abin da zai zuba musu mutuncinsu. Akwai machinery guda a gwamnatoci, ba abin da ake yi banda ɓata sunan mutane. Ko mutum ya amfani da matsayinsa yana ma'aikacin gwamnati ya fito ya magana da ya san ƙarya ce, ya san ƙarya ya yi, ko kuma bai bincike ta ba. Akwai ayoyi da za a magana a suratul Hujurat, amma bari mu gama karatun nan, in Allah ya da sai a yi magana. Ya ce wa in kana mazlumatu bi qadhihi fihi bi ghibatin aw qadhfin, fa hal yushtaratu fi tawbatihi minha i'lamuhu bidhalika bi ainihi wa ta'allum minhu? To idan cutar da kaiwa dan uwanka musulmi, kayi ne saboda kayi ta hanyar giba, zuwa kai ka kai gulmarsa ko kuma kai masa kasafi, to an sharɗanta a cikin wannan tuban ka je ka sanar da shi da ainihin abin da kai, ka je ka ce ya fi maka. An sharɗanta wannan. Aw ilamuhu bi annahu nala min ardihi wala shartu ta'yin, ko kuma ya san da shi ya taɓa mutuncinsa, ko kuwa a'a, ba sharɗanta ya faɗa mu'ayyanin abin ba. Kamar misali, ka je ka yi magana mummuna akan mutum, an sharɗanta ka zo ka ce, "Wane, na je na ce wa wane ka aikata kaza," sai ka faɗa masa abin da ka faɗa. Ko kuma a'a, ka ce, "A'a wane, kai min afuwa, wallahi na je na yi maka laifi, na faɗi wata magana mara daɗi a kanka," ba tare da ka gaya masa menene ba. Akwai malaman da suka ce sai ka faɗi me kai, me ka faɗa, saboda watakila idan ya ɗauka ƙaramin abu ne zai ce ya yafe maka, watakila akwai abin da in ya ji zai ce, "Gaskiya ban yafe ba." Allah sai Allah ya mana shaida. To akwai wannan saɓani. Aw la yushtaru hadha, la hadha wala hadha, ko kuma wannan ba shaddanta shi ba, wannan ba shaddanta shi ba, bal yakfi fi tawbatihi an yatuba bainahu wa bain Allah ta'ala min ghairi ilami man qadhafahu aw waqtabahu. Ko ba shaddanta wannan ko wannan ba, a'a, ya ishe shi kawai ya je ya tubar wa Ubangiji subhanahu wata'ala ba tare da ya je ya gaya wa mutum cewa na yi gulmarka ko na zage ka ko na yi maka kasafi ba. Magana uku kenan. Thalathatu aqwal. Wasu malamai suka ce idan ka yi wa mutum kasafi ko ka masa gulma, sai ka je ka same shi ka gaya masa, ko kuma ka gaya masa abin da ka faɗa da inda ka faɗa. In ya ce maka ya yafe maka, ya yafe. Wasu suka ce a'a, in ka je ka gaya masa kawai ka ce akwai laifi ka yi masa, ba tare da ka faɗa masa menene ka faɗa ba, in ya ce shi kenan ya yi, ko da bai san menene hakika abin da kai ba, wata da ya ɗauka ƙarama abu ne amma babban ne, ko kuma ya sani. Na uku kuma, a'a, ba sai ka je ka same shi ba, in ka je ka nemi gafarar Allah subhanahu wataala ka tuba, ya isa. Wanda magana uku kenan. Wa an Ahmad radiyallahu anhu riwayatani mansusatani fi hajj al-qadhaf. Shi Imam Ahmad yana da riwaya guda biyu da aka yi nasi daga wajensa a cikin haddin kasafi. Hal shartu fi tawbati qadhaf i'lamul maqdhufi wa tahallul minhu am la? Cewa an sharɗanta cewa a gaya wa wanda aka yi wa kasafi ko kuma ba sharɗanta ba. Shi Ahmad yana da riwaya guda biyu, wata ya ce sai an faɗa, wani kuma ya ce ba sai an faɗa ba. Wa yukharriju alaihi ma tawbatul muqtabi wa shatim, daga nan kuma ake fitar da wa yukharriju alaihi ma tawbatul muqtab wa shatim, daga nan ake fitar da tuban wanda yake giba da wanda ya zagi ya bata suna. Wal ma'ruf min madhhab Shafi'i wa Abi Hanifa wa Malik ishtiratu al-i'lam wa tahallul. Abin da yake kuma sananne a mazhabar Imam Shafi'i da mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Maliku Shine sun sharɗanta sai ka sanar da mutum cewa ka yi masa ƙazafi, shi kuma ya ce ya yafe. Haka za zakar asabun fi kutuba, haka wato malaman mazhabobinsu suka ambata a cikin littafansu. Walladhina ishtaratu dhalika ihtaju bi anna dhanba haqqun adami. Wanda suka sharɗanta cewa sai ka je ka samu mutum, sun sharɗanta cewa sun kafa hujja da cewa zunubi, wannan zunubin haƙƙi ne ɗan adam. Fala yasqutu illa bi ihlalihi min wa ibrahim. Saboda baya faɗuwa sai wannan mutumin da yake ma'abocin haƙƙi ya sauke, ya ce ya yadda, ya haƙura, ya yafe. Idan ba haka ba, haƙƙin nan nasu yana. Thumma man lam yusahihu al-bara'ata min al-haqqi al-majhud yashtaritu ilamuhu bi ainihi. Wanda kuma a cikin fikihunsa, a mazhabarsa, dama shi bai yadda da kuɓuta daga haƙƙi majhuli ba. Yanzu misali, akwai wanda zai ce in ka ce mutum, "Ai Allah, akwai kuɗinka da na ci," baka gaya masa naira nawa ne da kwabo nawa ba, in ya ce ya bar maka, baka fita ba, saboda watakila shi ya ɗauka kuɗin nan kaɗan ne, kai kuma watakila kuɗin nan da yawa ne. Ba za ka zo ga shi ai ya ba shi kuma ce ai da na san naira miliyan 1 ne, gaskiya da ban yarda, na ɗauka 10,000 ne. An gani? Saka in miliyan sai ka gaya masa miliyan 1 a kan wannan ra'ayin wa'annan fuqaha, sai ka faɗa, ba za ka zo da wani haƙƙi majhuli ba. To haka gulma ko ƙazafi ko mai, idan ka ce ai na yi gulman ka, zai ce ai yauwa, wataƙila ta ɗauka cewa kai ɗan fadanci bai kyau ba ko, amma wataƙila za ka kai mata mummunan shiri, ka ce ai tana shan ƙwaya.
Sai ka faɗi.
Ka gani? Kuma wataƙila ka je ka yi sharrin nan a wajen mahaifiyar mijinta, ka gani, ko wani wanda yake son ya aure ta, kika je kika mata kazafi, dalilin kazafin nan bai aure ta ba, wajen zai ce kai wallahi ba za ta yafiya inda ta san menene. Saboda haka waɗannan suka ce in haƙƙi ne majhuli ba za a kuɓuta da shi ba. Wasu su ce a in dai an ce an yi kuma ya ce ya yafi, to ya yi. An gane ko? Li'annahu qad la tasmahu nafsuhu bil ibra'i minhu idza arfa qadarahu. Saboda gaskiya watakila ransa ba zai bar shi ya yafe ba idan ya san girman abin da aka yi masa. Saboda haka a suke cewa lalle ya kamata a gaya masa. Wata jubil hadith al-mazkur, suka kafa da hadisi wanda aka ambata, wa huwa qawlu shi faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa wanda yake da wani zalunci akan ɗan uwansa na dukiya ko mutunci, to ya je ya nemi yafiyarsa tun yanzu kafin a zo tashin kiyama. Kalu, suka ce wali anna fi hadhihi al-jinayati haqqaini, saboda a cikin wannan jinayar akwai haƙƙi guda biyu: haqqan lillahi, akwai haƙƙin Allah, wa haqqan li adamiyyin, da kuma haƙƙi ga ɗan adam. In ka ci amanar mutum, ka ci dukiyarsa, cin amana Allah ya hana, amma kuma amana kuma ta wani ka ci, dukiyarsa ka ci, saka shi ma akwai haƙƙinsa. In ka yi ƙazafi, Allah ya hana ƙazafi, ya hana ka je ka yi ƙarya ko. To sannan kuma ƙazafin nan wani mutum mu'ayyani kai wa ka ɓata sunansa, shi kai wa sharrin nan, saka shi ma akwai haƙƙinsa. In ka tuba daga haƙƙin Allah, shi kuma nasa ba sunansa da mutuncinsa ba ka je ka taɓa. An gane? Fattawbatu minha yatahallalu adami bi tahallul adami wan nadami fi ma bainahu wa bain Allah li ajli haqqi. Saka tuba daga wannan shine ka je wajen wanda ka ɗauki haƙƙinsa ya yafe maka, sannan kuma kai nadama abin da ke tsakaninka da Ubangijinka. Qalu, suka ce wali hadha kanat tawbatul qatili la tatimmu illa bi tamkini waliyyi dami min nafsihi, in sha aqtassa wa in sha afa. Shi yasa tubar wanda ya kisan kai ba ta cika sai ya miƙa kansa ga waliyin jini. In ya ga dama ya nemi kisasi, in ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya ce shi an kashe masa ɗan uwa, kai ma sai an kashe ka, in ya ga dama kuma ya ce ai afuwa ko ya karɓi diya.
Wa kadhalika tawbatu qati'i tariqi, haka tuban wanda ya yanke hanya, yan fashi. Wal qawl al akhar, magana ɗaya magana kuwa, annahu la yushtaratu al-i'lamu bima nala min ardihi wa qadhafihi wa iqtiyabihi, cewa ba a sharɗanta a sanar da shi abin da aka taɓa na mutuncinsa ko aka yi masa ƙazafi ko aka yi masa gulma ba. Bal yakfi taubatuhu bainahu wa bainallahi, ai tubansa tsakaninsa da ubangijinsa ya isa. Wa yazkuru al-muktaba wa bi dhikr wa yazkuru al-muktaba wal maqdhufa fi mawadi'i ghibatihi wa qadhafihi bi diddi ma dhakarahu bihi min al-ghiba. Kuma ya je ya ambaci wanda ya gulmarsa da wanda ya wa ƙazafi a inda ya je gulman nan kuma ya ƙazafin nan da kishiyar abin da ya ambata na giba. Misali, ka je Instagram ka rubuta sunan mutum ko Facebook ka yi masa sharri, to sai ka koma nan wajen ka warware sharrin da kai. An gane? Ko ka je ka gaya wa mutum ƙarya akan mutum, to ka koma ka je ka warware abin da ka faɗa. Fa yubaddilu gibatahu bi madhi wa thana alayhi wa dhikri mahasinihi. Gibar da kai, ƙaryar da ka je kai, gulmar da ka je kai, dan gulma abu da ke cewa giba, zuwa ne ka je ka faɗi abu wanda yake gaskiya ne, amma mutum da ya ji ka faɗa ba ta ji daɗi ba. Ita ce giba da ke cewa raɗa. Ƙazafi kuwa ka je kai ƙarya ne. Kai sai ka je inda ka je kai giban nan, ka je ka dinga ambatansa kuma da alkhairi. Inda ka je kai ƙazafi ka ce a'a wane wancan mazinaciya ce, ka je ka ce a'a wance ba mazinaciya ba ce. Wa qadhafahu bi dhikri iffatihi wa ihsani wa yastaghfir lahu bi qadri maktaba, kuma sannan ya je ya dinga nema, yana nema wa wanda yi wa ƙazafin nan gafara. Ka dinga addu'a kana Allah ya gafarta masa, kana masa addu'a. Wa hadha ikhtiyaru shaykhina qaddasa Allahu ruhahu, ya ce wannan shine zaɓin shehi wato Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa. Wa tajja ashabu hadhihi faqala bi anna i'lamahu mafsadatun mahdatun la tadammanu maslaha. Hujjar da suka kafa su Ibn Taymiyyah suke wannan shine cewa zuwa ka je ka gaya wa mutum cewa ka ɓaci, ka kai masa ɓacinci, barna ce zalla, babu wata maslaha a ciki. Fa innahu la yaziduhu illa adan wa khunqan wa gamman. In ka je ka gaya mutum, babu abin da wannan zai ƙara masa sai baƙin ciki ko da ɓacin rai. Kawai bai ji ba, bai sani ba, ka zo ka gaya masa ka ce na je na ce kaza a kanka, banda baƙin ciki da ɓacin ba abin da za ka ƙara masa. Wa qad kana mustarihan qabla sama'i, da ko ya kasance a huce kafin ya ji wannan, bai ji ba, ba cikin tashin hankali, ba cikin damuwa, ka zo ka gaya masa. Fa idza sami'ahu rubbama lam yasbir ala hamli, wataƙila idan ya ji abin da ka gaya masa ba ma zai iya haƙuri akan ɗaukan abin da ya ji ba. Wa aurathahu dararan fi nafsihi aw badani, wataƙila ma wannan abin ya jefa masa wani ciwo a cikin ransa ko zuciyarsa. Wani zaka gaya masa kayi masa sharri ka faɗa, sai zuciyarsa ta buga ko ya rashin lafiya. Kama ƙala shar, kamar da mawaƙi yake cewa fa innal ladhi yu'dika minhu sama'uhu wa innal ladhi qalu wara'aka lam yuqal. Cewa abin da yake cutar da kai a cikin magana da ake kanka, jin magana cikin cutar, abin da aka faɗa a bayanka ba a faɗe shi ba. Shi yasa yawanci mai hankali ma cewa yake kada a kawo masa gulma. In an masa baya so a zo a gaya masa. A wani ya zage ka a social media, ba ka san a turo maka, saboda in ka gani bacin rai kawai za ka gani. In baka ji ba kuwa sai su ce su yi su gama. Ko shi yasa dukkanin mai ba so ba na Facebook, ba na Instagram, ba na yi. Saka duk abin da mutum zai je rubuta ban ji ba, kuma duk wanda suke kawo mutuncin na ce ba na son a gaya. Sai dai wasu a ce a mutane suna can sun je sun sa ana maganganu, amma ni ban gani ba, ban ji ba, balle rai na ɓaci. Amma kuma na san cewa Allah zai hukunci.
Allah zai hukunci akan abin da aka yi. To shine wannan: fa innal ladhi yu'zika minhu sama'uhu wa innal ladhi qalu wara'aka lam yuqal. Abin da yake cutar ka a cikin maganganun nan, jin shi yake cutar ka da kaji. Ai abin da aka faɗa a bayan ka kamar ba a faɗe shi ba dan baka ji shi ba. Wa ma kana hakaza fa inna shari'a la yubihu. Wa abin da kuwa wato haka yake cewa idan an zo an sanar da shi zai kawo cutarwa da ɓaci, shari'a ba ta halatta shi. Fadlan min an yujibahu wa ya'muru bihi, balle kuma ya wajabta shi ko ya ba da umarni. Saboda haka wannan shine abin da suka faɗa. Wal farqu bayna dhalika wa bayna al-huquq al-maliyya wa jinayat al-abdan min wajhaini annahu akwai bambanci tsakanin wannan da haƙƙin dukiya ko jiki ta fuska guda biyu. Annahu qad yantafi'u biha idza ruji'at alayhi, wato idan aka mayar wa mutum da haƙƙinsa na dukiya zai yi amfana da ita, ko ba haka ba? Kuɗi ne da baka da kuɗi, sai wani zai ce maka, ya ce akwai fa kuɗin ka naira miliyan 1 wanda na ci. Kana yanzu a cikin wannan halin ana corona ɗin, ana corona, sai ce wallahi gaskiya nan da Allah da albarka yafi ga su. Ai gode masa malaka, bayan ka yafe maza gode masa, ko ka samu kuɗi, ko ba haka ba? To kaga wannan amfani ne. Amma mutum ya zo ya ce maka ai gaskiya sanda aka kore ka daga aikin, ni ne na je wajen MD na ce masa kai ne ka saci kuɗi, an kore ka daga aiki, wataƙila iyalanka, yarka ta fita daga makaranta, ba za ka biyan school fees ba, wataƙila wani naka ya mutu saboda ba za ka biya medical bills ba, an ɓata maka suna, an ce ka ci, baka san wanda ya maka sharri ba, sai ya zo ya ce maka ne maka sharri, ya zo ya gaya maka wannan, ya za ka yi?
Shi ba amfanuwar komai tun da ba ko sisi ba wani.
Banda baƙin ciki da tashin hankali da za ka samu, wataƙila ma ka shaƙe shi ko ka ɗauki wuƙa ka dafa masa, ko idan tunda gwargwadon abin kasafin da sharrin da ya maka, ba a san yadda za ka yi ba. To shine suke nuna bambanci da gaba da za a kulla da sauransu. Na biyu kuma ya ce, fuska ta biyu, annahu idza alamahu biha lam yu'bihi wa lam yuhayyij minhu ghadaban wa adawa, bar rubbama sarrahu dhalika wa faraha. Cewa idan mutum ya sanar da mutum abin da ya ɗauka na haƙƙinsa na dukiya, wannan ba zai ɓata masa rai ba, ba zai haifa masa ƙiyayya ba, wataƙila ma zai farin ciki da wannan. Bi khilaf ilamihi bima mazzaka bihi ardahu tula umrihi laylan wa nahara, sabanin wato ka zo ka sanar da shi abin da ka kyakketa mutuncinsa da shi dare da rana, kana keta masa. Wa min anwa'il qadhaf wal ghiba wal hujum, da nau'i daban na kazafi da gulma da batanci. Fa itibaru ahaduhuma bil akhar i'tibarun fasid, ba za a itibarin wannan da wannan ba. Wannan shine ƙarshen fasali a wajen Qayyim. To a nan akwai magana da ya kamata a yi ta sosai. Suratul Hujurati akwai ayoyi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo inda yake koyawa al'umman nan su kiyayi irin waɗannan abubuwan da suka shafi shiga cikin mutuncin mutane. Ya fara da inda ke cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kai imani, idan fasiki ya zo muku, maƙaryaci ya zo muku da labari, fatabayyanu. Duk da an ce fasiki ba fasiki ba, duk wanda ya zo maka da labari, fatabayyanu, ku bincika, ku bincika. An tusibu qauman bi jahalatin, kada ku je ku afkawa mutane akan jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, wayi gari kuna nadama akan abin aikata. To wannan mun rasa shi, mun rasa shi, kuma an rasa shi a wajen manyan-manyan mutane Wanda suke da haƙƙi akan al'umma. Za a zo musu da labari, ko security ne su kawo musu magana, ko 'yan sanda, ko waɗansu makusantansu, 'yan fadarsu, a kawo zance. Duk zancen da aka kawo wa mutum, wai babban mutum kenan, bai san ya kirawo mutum ya bincika ba. Wani an ce ka faɗi kaza. Bal akwai cikinsu waɗanda za kai ne ma za ka ji an ce ka ce wani abu, wani abu, ka je ka ce musu na ji an ce an gaya ka, sai ce wallahi tallahi ba a yi haka. Saboda me? Saboda ba binciken ne ba a so a yi, saboda so ake a yadda da ƙarya. Sannan a cikin Suratul Hujurat Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Kada wasu daga cikin ku su dinga yi wa wasu izgili, ko wasu mata su je su ne wa mata izgili, saboda watakila waɗanda kuke wa izgilin nan sun fi ku alkhairi. Ku daina lamsu, tsegumi. Mutum yana juya a dinga nuna shi, ana nuna shi da baki, ana tseguminsa. Ku daina jefa wa juna sunaye, ku dinga ɗaukar sunaye marasa kyau kuna ba wa kanku. Yanzu yadda 'yan daban nan suke, sai mutum ya ce wai sunansa wai Fir'auna, sunansa Namarudu, sunansa Iblis. Mutum ya dinga, musulmi ya ɗauki wannan suna, sunansa babban arni. To ku daina. Sau ya ce tir da sunan fasikanci bayan musulunci, ya ce wanda bai tuba ba yana cikin azzalumi. Sannan Allah ya ci gaba ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku wanda kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, saboda wani ɓangare daga zato zunubi ne. Kawai mutum ya zauna ya suranta wa kansa abu. Wala tajassasu, ku daina leƙen asirin juna. Yanzu jama'a ta kai mutum ne zai maka waya akan aminci, ya maka waya ya gaisa da kai, ya tambaye ka, ashe so yake ya ji wani abu ka faɗa akan wani, akan amana ko wani asirinka ko wani abu, sai ya recording. Baka san ya yi recording. Manzon Allah san cewa idan fa mutum ya magana da kai, to kana ka ya juya, to kana ka ɗau amana. In mutum biyu suna magana, na gaya maka magana na juya, to na barka da amana. To amma sai mutum ya zo ya ɗauki ya sa ka a waya ya recording, bai baka san yana recording ɗinka ba, ko ya shigo gidanka akan aminci da amana, ashe ya zo da waya, sai ya kunna, sai ya ja ka da hira. In ya zo sai ya yankire, sai je kai wa wanda zai kai wa. Ko a biya mutane a cikin gida, a biya su a ce su zo su same ka su ɗauki magana. Duk wannan tajassus Allah ya haɗa. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya gulma sashe, ya raɗa sashe. Raɗa kuma faɗa abu kai a bayan mutum, gaskiya ka faɗa, amma ka san da ka faɗa a gabansa ba zai ji daɗi ba. Kamar yadda wata cikin mata maza sa ce magana akan wata da ta zo, maza da ce kin yi giba, ta ce ai gaskiya ce, ai da ba gaskiya ba ne da ke mata kasafi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maiti? Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Wannan shine hukuncin giba. Kamar ɗan uwanka ne ya mutu, a yanko namansa a baka ka ci. Yadda ba za ka so fakar tumu ba kwa so, yadda ba za ku so ku ci naman ɗan uwanku ba idan ya mutu, to kada ku so ku zauna a kawo muku labarin sa mara daɗi, ko ku je ku faɗa mara daɗi. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ku ji tsoron Allah, Allah mai karɓar tuba ne, mai rahama. Sannan ya rufe da cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji ɗaya da mace ɗaya, muka sanya ku ƙabilu da al'ummomi daban-daban don ku san juna. Wanda ya fi girma a wajen Allah a cikin ku, wanda ya fi ji tsoron Allah. Inna Allah alimun khabir, Allah masani ne mai labarin abin da ake ciki. To yanzu a duba wannan, a duba abin da muke yi al'ummar musulmi, abin da musamman arewacin Najeriya, babu wata doka a ƙasar nan. Duk abin da ka ga damar faɗa a kan mutum, ka keta mutuncinsa, kai masa sharri, za kuma waɗanda ya kamata ma su kafa doka su kama mutane idan an ɓata suna, su suke sawa a rubuta a ɓata sunan mutane. Kuma da za a yi maka, ka ɗauki mutum ka kai shi ƙara wajen 'yan sanda, a wajen 'yan sandan za ka ga an sake shi, sai ka ji an yi maganar gidan gwamnati a ce a sake shi saboda sashi. To ina ƙasa za ta ci gaba? Ina ƙasa za ta yi albarka? To duk wannan da jin zance na ƙarya da ƙazafi da giba da sukhriya, wallahi Allah sai ya yi shari'a tsakanin mutane da mutane a tashin kiyama. Kuma idan aka sa aka je aka faɗa a rediyo ko a gidan jarida ko a social media, gwargwadon kunnen da wannan ƙazafin ya je, gwargwadon zunubinka da ka ɗauka, gwargwadon ladanka da za a cira ranar tashin kiyama a ɗora wannan mutum, shi kuma zunubinsa da za a rage a ɗora masa. Saboda idan an yi maka, ka gode wa Allah. Duk wanda ya maka sharri ya ɓata maka suna, ka gode wa Allah gwargwadon wasu, saboda ranar lahira ladansa za a ɗiba a baka, kuma zunubinka za a ɗiba a ɗora masa. Saboda haka duk da anan malam yana cewa ba sai ka je ka gan shi. Ni ina gani wannan akan abin da mutumin bai sani ba. Amma sau da yawa mutane ane musu, sun san an yi, sun ma san wanda ya za a yi musu ƙazafi, sun san ƙazafin da aka yi musu, sun san wanda ya je ya yi ƙazafin, kuma suna kallon sa, amma shi bai zo ya ce a yafe masa ba, bai zo ya ce ya tuba ba. To irin wannan yawanci mutane ba sa yafewa, ba sa yafewa. Saka in mutum na son kansa lafiya, ya nemi afuwa tun daga duniya, ya zo ya yadda cewa ya aikata kaza, a yafe masa. Amma sau da yawa mutane suna gani, sun sani, sun san wannan shi ya je ya min kaza, wannan shi ya sa aka rubuta kaza, wannan shi ya je yana yada kaza, suna kallon sa sun shiru. Shi kuma bai zo ya ce ai mun afuwa ba, bai kuma je ya gyara ba, sai a ranar lahira. Shine maza ce nan babu dirhami, babu dinari, sai ciniki ne tsakanin lada da zunubi. A ɗauki ladanka a ba wannan, a ɗauki zunubinsa a ɗora maka. Shi ka shigar da shi aljanna, kai ka shigar da kanka wuce jahannam. Saboda haka a yi ƙoƙari a riƙe wa'annan ayoyin suratul Hujurati, a yi ƙoƙari kuma a daina waɗannan abubuwan, ba su da amfani. Bisa da ci goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga dukkanin muna nan Lagos. Tun da muka zo Lagos, tsakani da Allah, mutane muke gani, waye zo ya gulma wani? Yanzu da arewa muke, mutanen nan sun yi ilimin su, suna aikin su, kowa zancen aikin sa yake, kowa zancen ci gaba yake, me zai samu economy, me yake faruwa a duniya, mai Trump babu. Amma mutane jahilci ya shiga cikin su, ba su da aikin yi banda wannan ya ɓaci wannan, wannan ya gulmar wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya wannan kasafi. To abin da ya kashe mana arewacin Najeriya kenan, kuma ana ganin rashin ci gaba ba a yi da shi. Barin waɗannan ayoyi, barin wannan guidance na shari'ar musulunci, shi ya lalata mu daga sama har ƙasa, daga manyan mutane har ƙanana.
Babu inda ba a wannan. Gidan manyan mutane in ka je, abin da ake ke gulma, ƙazafi, sharri, hasada. To ina ƙasa za ta ci gaba? Ina al'umma za ta ci gaba? To shi yasa muna zaune muna kallon sauran sassa na ƙasar mu ma kullun tsere mana suke, saboda su sun yi aiki da abin da Allah ya sauka mana, mu ba mu aiki da shi. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim